أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيهما من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ومن تبعهم إلى يوم الجزاء، ومن تبعهم إلى يوم الجزاء. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ɗan takaitaccen faɗakarwa, insha Allah, Allah ya datar da mu harsunan mu akan faɗin daidai, insha Allah. Muna ɗan takaitaccen faɗakarwa game da mummunan aboki, al-khabith, khabithin aboki, yani aboki na banza. Awalan mai Akhdari yake cewa la yahillu lahu, baya halitta ga baligi mai hankali, suhbata fasiqin, suhbatu fasiqin. Mai Akhdari yake cewa baya halitta ga mai hankali baligi yayi abokantaka da fasiki, wala mujalisatuhu, kar ya zamna a majalisin sa li ghairi daruratin, ba tare da darura ba. Kawai kai ka san a wancan majalisin ana fasikanci, ana kayan masha'a, kuma ka je ka zamna da su, baya halitta ga wannan kai kwata in ba da wani larura ba. Allah haka ya faɗa cikin Suratul Zukhruf, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din, yawma idhin al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Allah yake cewa masoya ma abokantaka, abokanayya ne a wannan rana, shashi ga shashi makiya ne, illa wanda suka haɗa kan jin tsoron Allah, illa wanda suka kiyaye shari'ar Allah. To mu kalla yan uwa, ya ku gayu, ya mu matasa, mu kalla wani aboki zan ɗauka zan abokantaka, wanda zai bani shawara na gari, wanda zai datar da ni, wanda zai mun nasiha, wanda yake ganin cin gaba na alkhairi na yau da kullum, ba wanda za a abokance shi ba kawai shi abokantakar da ni yake so faman shi ya afka ni cikin abin da shi yake yi. Galibi yanzu yan mata, kama daga yan mata da mu samari ma yara ƙanana, abin da ya afkar da mu na yau na shaye-shaye, na wani harkokin tambaɗe na duka, galibi abokanai suke afkar da mu. Wani a tashin shi dama da ya tashi bai san komai ba, wallahi mutumin kirki ne, masha Allah tabarakallah, amma sanadiyar ya haɗu da abokan banza sai ga mutum yau da gobe da sai ga ya zama tantirin ɗan iskan anguwa, sai a hankali. To Allah Ubangiji ya mana kariya da irin wannan abun. Kuma shi rayuwa, kar ka ce wai ni ba zan yi abu, ni zan yi abokantaka da wani, amma shi ya je can ya aikin shi, ni dai abokina ne zan raka shi, na ji bakin kowa nake tsaya, ko kuma ya kunna abin shi ya sha, ni ina nan na zama. A'a, ba a baka wannan garantin ba. Shaidan shi me zai ci? Ba ya dage cewar ta ya ce wa Allah ba, ma dama yan adam rawunan su suna cikin su, ya batar da su, sai ya wake da suna ya addabe su. Ta ya zo musu ta hagu, ta baya, ta gaba, ta dama, ta hagu, ta gaba, ta ƙasa. Duk inda kake tsammani shaidan sai ya shigo maka da shi, sai da tsarin kariyar Ubangiji. To kar ka ce ni yanzu zan yi, a'a, ni zan abokanta shi, amma ni ba zan yi abin da ke ba. A'a, baka da wannan garantin, baka da wannan garantin. Saboda shi rai wani abu ne wanda wani lokaci imani kamar network ne, wani lokaci yana sabka yana hawa. To lokacin da ya sabka, kuka je inda za ku je na kayan masha'a, shi kana da kayan abokin ka kai ni zai hana ka afka ciki. To Allah Ubangiji muke roƙo ya ba mu ikon kare wannan abin da muke gudu mu afka da shi, yake gudu, muke gudu mu afka a cikin shi, ya zo ya addabi mu ƙarshen rayuwar mu. Wallahi yan uwa, duk gani, duk wanda kaga matashi a farkon lamarin shi ko ya zama wani lalatattun mutum, baya tsaye, ba zai kula addinin shi ba, bai karatun addini ba da sauransu haka, shi kullum harkun shi kawai me zai samu a duniyan nan, me zai samu. In za a fara hiran duniyan nan, zai baka labarin Amurka, Faransa, ya za a ci gaba, duk sauran ya iya. Amma ba za ka sha mamaki ba sai an zo dagar cewar ana musulmi ko shi yana takama da musulunci, amma in ka ce mishi ma Waye, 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 tambayi shi ma ka ce Fatiha sau nawa ake karanta a wuni, a nan zaka sha mamaki. A Fatiha sau nawa ake karanta a wuni, amma can sai ku kai sati yana baka labarin kayan ci gaban duniya. Shine Allah yake faɗa wata aya, yake cewa, wace sura yake cewa ya'lamuna zahiran min al-hayat ad-dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Sun san rayuwar duniya kamar mai, amma dangane lahira su gafalallu ne, ba wanda suka sani. Haka Allah ya faɗa. Dangane lahira, abin da yake musu alfani na gobe, sun gafalanci wannan. Amma in kana so ka sha mamaki, kana so su burge ka, to ka musu ɓangaren zancen duniya. To saboda haka Allah ya faɗa cikin Suratul Furqan. Mu dawo zancen mu na game da aboki. Allah yadda yake cewa dangane da zancen aboki, yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai ciji yatsa. Yatsa in aka yi kuskure a nan ko aka yi wani kayan kai ba ɗaya muke ciza ba, to a can su biyu zai ciza saboda tsabar takaici. Haka Allah ya faɗa, ya ce yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani, yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Yace ya kaitona, ranar da azzalimi zai ciji yatsan shi biyu, yake ta ya kaitona da ban riki manzon Allah abin bi ba, da ban riki manzon Allah ya nuna min hanya ba. Yake cewa ya sake maimaita kaiton da a gaba, ya ce ya wailati, ya bane na, laitani, dama, lam attakhidha fulanan khalila, dama dai bane na, dama dai ban riki wani aboki ba. Saboda ni laqad adallani an zikir ba'da iz ja'ani, haƙiƙa ya ɓatar da ni game ga barin ambato bayan ambato ya zo min, bayan wa'azi ya zo min, kita kai da rabu da shi kuma mu more. Allah yake cewa wa kana shaytanu lil insani khazula. Shi shaytan daman man abin da yake so ya tabar da ɗan adam, ya tabar da mutum. Wa kana shaytanu lil insani khazula, daman shi shaytan ya kasance mai tabar da mutum ne. Abin da daman shi yake guri kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin da Abu Hurairah rawaito radiyallahu anhu, ruwayar Ahmad, yake cewa al-mar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin abokinsa. Falyanzur ahadukum man yukhalil, ɗayanku ya kalla wa zai ɗauka aboki. Ɗayanku ya duba ya gani a cikin abokan nan su waye su waye abokan shi. Ai la tas'al anil mar'i was'al qarinihi fa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi. Kar ka tambayi wani da sauransu, a tambayi abokan shi, tambaye na kusa da shi kai shi. Dan dukkanin wani makusanci ko wani aboki yana kwaikwayo da wani na kusanci ko kuma abokinsa ne. To Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kiyaye mu ga irin wannan taɓewar kaiton nan na gobe, tunda ba zancen in muka ji, ba zancen mu je mu gyara. Za zancen sai tsufa ya zama ko sai mutuwa ya zama ka zo ka ce ka gyara. La, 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 haka wata Allah ya faɗa cikin Suratul Munafiqun, Allah yake cewa walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai jinkirta wa rai ba idan ajalin shi ya zo. To kai sauri ka gyara, ka gani waye abokinka, ka duba ka gani. Dan daga nesa yadda ake tsinkawo farin riga daga nesa, wallahi summa tallahi, yadda haka ake hango waye kai daga abokaninka ma, kar a ganka ma a ce wannan shine abokin wani, to an san ma'aunin da za a ɗora ka. Daga abokaninka, abokinka shi zai ba da fassara cewa kai waye ne. To subhanallah, Allah Ubangiji ya mana gafara, abin da muka faɗa daidai Allah Ubangiji ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah Ubangiji ya gafarta mana. Hadha huwa ma indi lillahi wa lillahi tawfiq. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
الله أكبر. بسم الله الرحمن.